Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya safiyar yau Laraba 13 ga watan uku, hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 3 ga watan Ramadan 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. An yi wasan kwaikwayo a ranar Talata yayin da Majalisar Dattawa ta dakatar da Sanata Abdul Ningi na tsawon watanni 3 saboda iƙirarin ƙarya da ya cewa ba a gano ayyukan da suka kai naira tiriliyan 3.7 a cikin kasafin kuɗin 2024 ba. A nasa ɓangaren, an gargaɗi Sanata Kawu Sumaila NNPP Kano ta Kudu da ya daina yaɗa labaran ƙarya da za su iya tada zaune tsaye a Majalisar Dattawa. Shugaba Bola Tinubu ya naɗa Dr. Dayo Mobirilo a matsayin sabon Daraktan Janar na Hukumar Kula da Tsaro ta Ruwa ta Najeriya, NIMASA, na tsawon shekaru 4. Naɗin na Mobirilo ya biyo bayan ficewar tsohon Darakta Janar na hukumar, Mr. Bashir Jamoh, wanda wa'adinsa ya cika kwanan nan. Kwanaki 6 da sace ɗalibai 287 a Kuriga da ke ƙaramar hukumar Chikun, rahotanni sun ce 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane aƙalla 61 a wani farmaki da suka kai wa Buda Hausa, wata al'ummar Kaduna a ƙaramar hukumar Kajuru. Wasu fusatattun matasa sun ƙona wasu sassan babbar kasuwar West a ranar Talata da ta gabata, inda suka yi zanga-zangar nuna rashin amincewarsu da kisan wani ɗan sanda da ke aiki da Hukumar Babban Birnin Tarayya FCTA kotun tafi da gidanka ya yi. Shaidun gani da ido sun ce ɗan sandan ya yi kuskuren uzuri ne ga wanda ake zargin na zuwa masallaci domin yin sallah don yunƙurin tserewa bayan da kotun ta yanke hukuncin a tsare shi. Gwamnatin tarayya ta gayyaci jama'a da bayanai yayin da ta fara binciken jami'o'i masu zaman kansu da aka kafa cikin shekaru 15 da suka gabata. Gwamnatin tarayya ta fara gudanar da binciken ne biyo bayan wani bincike da ta gudanar kan badakalar takardar shaidar a Jamhuriyar Benin da Togo da ke maƙwabtaka da ƙasar. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Majalisar Wakilai a ranar Talata ta yi kira ga ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da ya daidaita ayyukan leƙen asiri da tsaro a ƙasar nan, musamman jihar Kaduna, biyo bayan sace ɗalibai sama da 200 da aka yi a ƙaramar hukumar Chikun a makon jiya da ake zargin 'yan fashi ne. Rundunar 'Yan Sandar Jihar Legas ta bayyana cewa an yi wa Ibrahim Owodunni, wanda aka fi sani da Primeboy, tambayoyi a sashen binciken manyan laifuka na jihar Panti, Yaba a ranar Talata sakamakon wata ƙara da Wunmi, matar marigayi mawaƙin Ilerioluwa Oladimeji Aloba, ta shigar, wanda aka fi sani da Mohbad. Sojojin Najeriya Brigade 63 da ke garin Asaba a jihar Delta sun kama wani mutumi mai suna Mr. Ebuka mai shekaru 22 da iyayensa Onitsha Olona da ke ƙaramar hukumar Aniocha ta Arewa bisa zargin ƙera makamai ba bisa ƙa'ida ba. Kwamandan Brigade 63, Brig Gen. Ugochukwu Onachukwu, wanda ya yi wa manema labarai ƙarin haske, ya ce masana'antar na iya samar da bindigogi 10 a mako. Mataimakin gwamnan jihar Edo, Honorable Philip Shaibu, a ranar Talata ya musanta cewa an ba shi takardar tsige shi daga majalisar dokokin jihar, kamar yadda kakakin majalisar Hon. Albarkacin Egbekun yayin zaman majalisa ranar Litinin. Rashin iya aikin majalisar, a cewar shugaban majalisar, na yi wa Shaibu hidima ya sa aka sauya sheƙa ta hanyar talla a jarida. Shugaba Bola Tinubu a ranar Talata ya gana da wakilan Majalisar Dattawa ƙarƙashin jagorancin Shugaban Majalisar Godswill Akpabio a fadar gwamnati. Taron ya zo ne jim kaɗan bayan dakatar da Sanata Abdul Ningi na Bauchi ta Tsakiya PDP, wanda a kwanakin baya ya yi zargin cewa an yi kasafin kuɗin 2024 har naira tiriliyan 3.
Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu a kan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.